Bismillahirrahmanirrahim. Raina, kashi na 27. Sun cire mishi ankwa ne saboda shiga cikin mutane, amma yanzu babu amfanin hakan. Sai ya sake cirowa daga aljihun shi ya haɗa hannuwan Yasir guda biyu ya garkame su. Yana tsaye kawai, sai yanda aka yi da shi. Kunnen shi na jiyo masa ɗiban albarkan da Alhaji Tahir da ‘'yan uwansa suke yi masa. Ku tashi ku bar mana gida matsiyata waɗanda ba su gaji arziki ba. Kotu ce za ta raba ni da ku wallahi. Idan kuka ga ban rufe ku ba, to wallahi sai dai idan ba na raye, amma sai na ga bayan ka. Alhaji Tahir ya gwada Yasir da yatsa, kana ya ɗora ma sauran da mutanen banza mutanen hofi. Shi ma kukan zuci yake yi domin ya tabbatar an cutar mishi da Raina kuma an raba shi da Fauziya. Kalaman shi ne suka yi ma Gwaggwa zafi, don haka ta juyo a fusace. Ka san wace ce Halima a gurin Kamalu kuwa Ɗahiru? Hannun mahaifinka a cikin nawa Allah ya karɓi rayuwarsa. Ciwon ajali da ya kama shi bai iya ba sai da ya dawo Jama'are ya ga gida ya ga Halime. Haliman da duk da ƙauyanci da jahilcinta ita ta tsaya a kan rabon gadon ku domin ta tabbatar an fitar da haƙƙin kowa yadda ya dace, amma korar kare kake yi min saboda an jarabci ƙarfin zumuncinmu. Ka kyauta. A zafafa Alhaji Tahir ya sake dubanta. Kai, ko ke kika haifi ubana albarka? Haba, sai ka ce maita? A zuciya Kamal ya yi kan Alhaji Tahir, sa Alhaji Salisu suka shiga tsakani za su bige shi, amma kukan Fauziya yake ji a cikin kunnensa, kuka take yi sosai a cikin kanshi. Ku fice min daga gida kafin in saka a fitar min da ku. Hayaniyar wurin sai da ta ragu saboda ihun da Alhaji Tahir ya yi. Raina da ke jikin shi ta kankame shi cike da firgici. Na faɗa a kunnen shi ya shaida, Allah ya shaida, ina so kuma ku shaida, na yafe wa Kamalu duniya da lahira. Idan haƙƙina ne ke bibiyar zumuncin yaran shi da suke cutar da junansu ta ƙarƙashin ƙasa, na yafe, wallahi na yafe har abada. Ta riƙo Saudatu da ke kuka, Kamal yana taya ta, a haka suka bar gidan. Ba za su iya tsayawa su ga yaya za a yi da Yasir ba. Sun bar musu shi domin su yi yadda suka ga dama da shi, amma sun ba da amanar shi a hannun Ubangiji Azza wa Jalla. A wulaƙance suka ja Yasir bayan iyayen shi sun yi tafiyar su. Misha ta yi yunƙurin bin shi a baya, amma Hajiya Hauwa ta saka nauyinta ta danne ta. Sai da Yasir ya kusan mutar musu a sel sannan suka ɗauke shi suka kai shi asibiti aka gyara masa raunukan jikinsa, sannan kuma aka ba shi abinci. Tun da ya samu kansa kuma ya duƙufa yin taimama tare da yin sallolin nafila da tilawar Alƙur'ani da kuma addu'o'i kamar yadda iyayensa suke yi a gida su ma ba dare ba rana. Allah ne kawai zai iya fitar da shi daga wannan gadar zaren. Kankace menene har magana ta fara yawo, tunda burin Alhaji Tahir kenan ya tozarta shi. Ya mayar da hankali akan biyan mutane ana yayata Yasir a social media a maimakon ya mayar da hankali ga lafiyar kwakwalwar Raina kamar yadda likita ya shawarce shi. Tana tsananin buƙatar ganin likitan ƙwaƙwalwa saboda kada a gaba abin da ya faru ya yi mata sanadin ta kamu da trauma. Har yawan suman da take fama ɗin nan shi ma yana da alaƙa da hakan sosai. Sai dai suna zuwa ganin likita sau ɗaya ta gwada mishi ba ta so ya ajiye zancen a gefe domin yanzu lallaɓa ta yake yi kamar ƙwai, shi yasa ya bar mama a gurin Ummi na wani lokaci. A ranar da za a fara shiga shari'a kuwa 'yan jarida sun yi cincirindo domin haska fuskar Yasir a kafofin sada zumunta. Yawanci Alhaji Tahir ne ya biya su, duk da cewa kes ɗin ya jawo hankalin mutane sosai a kafofin sada zumuntar. Mutane na ta tofa albarkacin bakinsu, jin alakar su da yarinyar da ya lalata wa rayuwa da kuma ƙarancin shekarunta. Kowa na mararin ganin yaya al'amarin ya kaya. Aka shiga zama na farko bayan an gabatar da shari'a guda biyu a gabansu, sannan aka gabatar da shari'arsu a gaban alƙali. Lauyoyin da aka ɗaukan Maraina har guda uku, da ƙyar su Saudat suka haɗa kuɗi suka ɗauki lauya guda ɗaya, sannan sun buƙaci a ɓoye information ɗin Raina daga sunanta da komai. Haka ma babu buƙatar a gabatar da ita a gaban kotu, saboda kare ta daga idon duniya da kuma tattalin gobenta, bayan shi Yasir maragata an gama yayata shi a gari. A kan halin da Yasir ya shiga sun kashe kuɗaɗe har sun ji babu daɗi. Ƙarshe har gidan da Kamal ya samu ya mallaka bayan zaman haya a cikinsa na tsawon shekaru, sai da ya ɗaga shi ya siyar da shi don kawai ya kuɓutar da ɗansa daga cikin matsalar da yake ciki. Dabbobi da gona a ƙauye ma gaba ɗaya an haɗa an siyar saboda gangan ake wahalar da su, kuma sun riga sun fahimci a wannan ƙasar kuɗi ne kawai magana ba baki ba. Kuɗi ke aiki ba hannu ba, kuɗi ke ba da gaskiya, kuɗi ke ba da ‘yanci, amma su nasu kuɗin ya kasa, ‘yan canji ne a gaban wanda suke karawa da shi. Alƙalin da aka gama cikawa aljihu da kuɗaɗe ya ɗaga shari'ar nan da sati 2, sannan ya buƙaci lauyoyin kowane ɓangare su kawo shaidu domin kare wanda ake wakilta.
Tes ya kai ta makaranta kawai, amma sai da ta yi dana sanin zuwanta. Yau har an samu masu tsayawa a gabanta su gaya mata magana saboda Yasir, mutanen da a da ko cikin idonta wasu ba su isa su kalle ta ba, amma saboda Allah kawai yau ya ga dama ya jarabci bawansa, shine ya dawo musu abin jin daɗi, abin kuma izgilanci. Ko sallama ba ta yi ba, da shigowar ta falo ta yi wurgi da handbag ɗinta za ta wuce zuwa saman ɗakinta. Mahaifiyarta ce ta kirawo sunanta tare da miƙa mata waya. "Waye ne?" Ta tambaya tana turo baki. Idan mahaifinta ne ma ba za ta karɓa ba, domin ba ta jin za ta iya jurewa sauraron masifar shi a yanzu. Bilal ne. Har tana tuntuɓe ta ƙaraso ta karɓi wayar ta kara a kunnenta. "Uncle B," ta kira shi da muryar kuka da ke taso mata tun kafin ya yi mata magana. "Amisha, haka za mu yi da ke?" Wata murya mai sanyi ya amsa mata a ɗaya ɓangaren. "Wallahi Uncle B, ba haka ba ne ba, wallahi Yasir ba zai aikata ba, shi ɗin mutumin kirki ne, sharri kawai aka yi masa." "Wannan kuma kotu ce za ta wanke shi, ba wai faɗin abin da yake kan bakinki ba." "Uncle B, na san waye Yasir, ba zai taɓa yin abin da suke zargin shi ba, sun fi ƙarfin shi ne kawai Uncle B, don Allah ka taimaka min." "Shikenan Misha, amma kin san everything come with a price, right? Idan ka taimaka mishi ko ma me kake so zan yi, Uncle B." "That is great, kada ki damu, babu abin da zai gagara, zan ɗaukar masa lauya, amma da sharaɗin babu ke babu yaron nan Amisha, and ina nufin har abada." Kukanta ne ya ƙaru. "Don Allah Uncle B, zan iya canza course ko wani abu, amma ban da wannan, ina son shi Allah." "Shikenan, sai ki bari idan ya gama serving time ɗin shi a jail sai ya fito, sai ku ci gaba da soyayyar ko?" Hakan ma shawara ce, amma ta yi ma Yasir adalci kuwa? Ko da a ce ta shirya ma zaman jiran shi, amma goban shi fa? Yana shirin katse kiran ta ce, "Naji, ka sama mishi lauyan, zan rabu da shi in dai zai fito." "Good girl," shine abin da ya ce, kana ya kashe wayar daga ɗaya ɓangaren. Wannan kotu, bayan ta saurari ƙwararan bayanai daga ɓangarori biyu, da shaidu da rahotannin lafiya, ta tabbatar da cewa Yasir Kamal, wanda yake ɗan uwan jini ga wanda abin ya shafa, ya aikata ƙoƙarin fyaɗe ga yarinya 'yar shekaru 9. Wannan kotu tana ɗaukar wannan laifi a matsayin wani abu mai matuƙar muni wanda ya keta doka, zumunci da kuma kariya ga yaran da suke masu ƙananun shekaru. Bisa la'akari da sashi na Penal Code da kuma dokar da BAPP ta jihar Bauchi ta amince da ita, wannan kotu ta yanke maka hukuncin shekaru 15 a gidan gyaran hali ba tare da yiwuwar beli ba. Alhamdulillahi, shi ne kawai kalmar da bakin shi ya samu damar furtawa, idanun shi a rintse, har 'yan sanda suka ɗauke shi daga gaban kotun. Cikin sanyin jiki yake bin su. Ihu da kuka daga ɓangaren iyayen shi da 'yan jama'ar da suka zo mara masa baya yakan kama, har suka wuce da shi idanunsa na kallon ƙasa. Ba zai iya haɗa idanu da ɗaya daga cikin iyayen shi ba. "Daddy, Daddy, wallahi ba yaya Yasir ba ne, ƙarya na yi Daddy." Wannan takardar kora ce daga makaranta, an kori Yasir daga makarantarsu. Waiwaye. A'a, Halima ta Kamalu, yanzu ɗaukar ɗan waken kika yi kika bashi? Dattijuwar da ta shigo ɗauke da kunu mai zafi a cikin kwanon sha ta tambaya. Kana ta dire shi a gaban Halima da ke kishingiɗe a kan shimfiɗa, wadda aka yi mata a saman tabarma, hannunta na dama a ɗaure. Karaya ce ta samu a sanadin ƙwatar kalabu da ta je yi a hannun Kamalu, a lokacin da ya ɗauko taɓarya zai rotsa ma yaron, saboda yanzu ɗauke-ɗaukensa har ya kai ya saka hannu a aljihun uban yana yi masa lalube. Shi ne aka rasa mai shiga ukun da zai shiga tsakaninsa, sai dai ita Haliman tsugudidi kamar yadda suka laƙaba mata a gidan, domin ita komai da ruwanta ce. Ta kuwa yi sa'a ya sauke mata taɓaryar a hannu. A take ya raba mata ƙashin wurin gida biyu, sannan yanzu a tare suke jinyar, ba wai raba zafi ko taya ta ɗawainiya yake yi ba, a'a, duk abin da ta samu dai na jinyar nasu ne su biyu, duk abin da aka kawo mata na taɓawa to tare za su ci shi, haka ma idan kuɗi aka bata to za ta raba biyu ta bashi rabi. Ko da a ce baya kusa ta samu abin daɗi za ta rage masa, a dalilin hakan baya fushi, kullum sai ya zo ya duba ta aƙalla sau biyu ko kuma sau uku a rana. Ita kuma a tunaninta na ƙauna da ‘yan uwantaka ne hakan, har yake barin iyalin shi da kuma kasuwar shi domin ya zo ya duba ta. Da wuya ka ji Halima ta ƙyalƙyale maka da dariya, ko tatsuniyoyin nishaɗi ake yi haka za ta dinga yin dariya kamar nishaɗin bai kai zuciyarta ba. Ta yiwu ta fi kowa jin daɗinta kuwa, saboda ita mutum ce mai son koyaushe ta kasance a cikin nishaɗi, ba ta son ta ga wani yana ƙunci a kusa da ita, ballantana kuma ita da kanta. Amma kunya, Kawaici da sanyin hali su ne abubuwan da suka yi mata ƙawanya a rayuwarta. Har aiki idan kana son ka ga saurinsa to ka gwada yi da kanka, amma ba wai ka haɗa Halima da shi ba, duk da cewar ba ta da ƙiuya kuwa. A yanzu ma murmusawa ta tana duban innar. Inna, wai baya son ɗumame ne yau, shi ya gaji da cin ɗumame kullum, shi ya sa na bashi. Kuma shi ne ya haɗa nasa iyalan da ɗumamen ko, amma ke ya zo yana cinye miki a matsayinki na mai jinya. Amma da ke duk jirgi ɗaya ya ɗebo Halima da mahaifiyarta sai cewa ta yi, Allah sarki, to ga wannan kunun, ki sha da ɗan ɗuminsa, zai riƙe miki ciki. A lokacin Salisu ya yi sallama da ƙullin siga a hannun shi, ya miƙa wa innan Halime. Kallon ƙullin sukarin ₦20 ɗin ta yi, tana mamakin ko har sigan ya sake tashi ne haka. Wannan tsadar rayuwa dai Allah ya mana maganinta. Karɓar sukarin ta yi a lokacin idanunta suka sauka akan ₦5 ɗin da ke gaban rigar aljihun Salisu wanda ya sha mandako, sai ta murmusa kawai. Ta manta shi ne, ta manta baya zuwa aike sai an biya shi. Idan kuma baka biya shi ba to zai ɗauka a cikin kuɗin da ka aike shi, domin zai rage ne ya siyo maka kaya ba iya na kuɗin da ka bashi ba. Na gode, ta ce da Salisu, alamin ya yi tafiyarsa. Amma hankalinsa yana kan mahaifinsa wanda yake siɗe kwanon ɗan wake kamar yana son ya ga maƙerin kwanon. Halima ma kallon shi take yi, sun yi da shi akan zai ci rabi ne ya bar mata rabi saboda tana jin yunwa, kuma ta san mantawa yayi ya cinye domin akwai shi da yawan mantuwa. Baba Sammun, Salisu ya miƙo masa hannu yana roƙonsa daga nesa, domin yana tsoron ya matso kusa Kamal ɗin ya riƙo shi ya lakaɗa masa na jaki. Duk da ya gani babu komai a cikin kwanon Samirar, amma ko ɗan maiƙon ne shi ma yana so a ɗan bashi ya lasa. Mummuna harara ya watsa mishi, wanda ya saka Salisun ɗibawa a guje, kafin Kamalu ya fara jan baki saboda yajin da aka baɗa a cikin ɗan waken ya fi ƙarfin harshensa. Cikin hanzari ya sungumi kwanon kunun da Inna ta gama zuba ma Halima siga a ciki, ko gaurayawa ma bata yi ba. Ya saka ludayi ya gauraya da sauri sannan ya fara sha babu ƙaƙƙautawa. Taɓe baki Inna ta yi, ku kuka fi kusa. Sannan ta fita waje domin ta ƙarasa wankin da kullum safiya Haliman ce ke yi musu tare, domin ita kaɗai Inna wacce take amarya a gidan ta samu ta haifa kafin mahaifinsu ya kwanta rashin lafiya. Shi yasa Haliman ta tashi da son sauran 'yan uwanta a ranta, kasancewar ita kaɗai ce a nasu ɗakin. Bai fi ludayi biyu ya rage mata ba, shi ma don kada ta ga zalamar sani, ya ajiye kwanon yana goge bakinsa da bayan hannu. Sannan kunun da ya shafar masa a bayan hannun ya goge shi a jikin fararen kayan jikinsa, yana fitar da kakkaurar gyatsa mara daɗin sauraro. Sai dai idanun Halima da ke kan Kamalu babu komai a cikinsu bayan so da ƙauna irin wanda Allah ke sanyawa a cikin jini ɗaya. Kallon babban wa magidanci take yi masa, kallon shi take yi a matsayin gatanta, wanda idan ya ji daɗi ya samu wadata ita ma tana da tabbacin za ta ji daɗi a rayuwarta cikin wadata. Gaskiya kin ciyar da ni ‘yar ƙanwata, Allah ya biya ki, ya ce tare da miƙewa zai tafi kasuwa. Tana mishi addu'ar Allah ya tsare ya bada kasuwa mai albarka. Ba da bar raunin da ke hannunta ba ma har ƙofar gida za ta raka shi tana yi masa Allah ya dawo da shi lafiya, kamar yadda matan da ya ajiye guda biyu ba su isa su yi ba. Gidansu yana da girma sosai domin mahaifinsu babban manomi ne kuma ya ɗan taɓa tashin kuɗi a lokacinsu. Don haka ya yanki ƙaton fili ya zagaye shi. A hankali ya dinga tada gini sashi-sashi, sai ya saka ƙannen shi a ciki ko kuma ‘yan uwa. Idan ka yi naka sai ka tashi shi kuma ya saka wani a gidan. Haka har yaran shi suka tasa suka fara aure. Wurin zama bai zamo musu matsala ba. Sai dai a yanzu da mahaifin nasu ƙarfinsa ya ƙare, ɗan abin da ya tara ma yana neman ƙarewa a kan jinyarsa da ake yi, sai aka ɗauki manyan gonakin da yake da su aka yankar ma kowa fili, domin ya dinga shuka abin da zai ciyar da iyalinsa kuma ya dogara da kansa. Kasancewar Jama'are suna cikin wuraren da Allah ya yi ma ƙasarsa albarkar noma. Girbi yana yin kyau sosai yadda ya kamata, musamman ma shinkafa. Sai dai cikin masu noman babu Kamalu, wanda duk cikin 'yan uwanshi shine mai zalamar mata biyu, duk da bashi da halin riƙe su. Hakan ya sa ya nemi wani ya bashi hayar gonarsa, shi kuma ya karɓi kuɗin ya je ya buɗe shago a bakin kasuwa, domin yana ji a jikinsa ta hanyar kasuwanci ne zai yi arziki ba wai ta hanyar noma ba. A sannu a hankali lokaci yake tafi wa Halima wacce take jinyar kanta saboda karayar da ta samu. A haka har lokacin zana jarabawarta na firamare ya zo ba tare da ta warke ba. Haka 'yan uwanta suka zana suka barta, kuma daga nan shikenan babu ƙarawa gaba sai dai aure. Domin dama karatun nata ba daga farko ta fara shi ba. Mahaifiyarta ce ta rintse ido ta saka ta a makaranta a yayin da mahaifinta ya kwanta jinya. A lokacin a firamare 2 aka saka ta.
Ita ce ta kasance mace ta farko a gidan wacce ta fara zuwa makarantar boko. A yanzu tana da shekaru 14. Tsarinta gaba ɗaya sun fara tsaida mazajen aure, amma ta so ko da satifiket na firamare ne ta riƙe, tunda ci gaban da take so ba mai yiwuwa ba ne, shi ma kuma yanzu Kamalu ya yi mata sanadin da sai dai ta maimaita ajin ƙarshe. Da ita da mahaifiyarta masu lura ne da sun fahimci tun fara jinyar ta sau ɗaya Kamalu ya kawo mata kaza guda ɗaya, wadda aka yi mata farfesu, kuma tare ya zo suka shanye da ita. Amma ko ₦10 ya fahimci akwai a hannun Halima sai ya nemi ta bashi aro kafin ya fita ya yi ciniki. Kuma ba zai taɓa biyan ta ba matuƙar ba ita ta cire kunya ta tambaye shi ba. Ba wai don tafiyar ta yi daidai ba, sai don kawai ɓangare ɗaya ne yake nuna ƙauna saboda Allah, ɓangare ɗaya ne ke ba da yarda. Ta amince ana tauye ta don kawai tana tsoron warware alaƙar gaba ɗaya ne kawai da ta ƙulla ta. Ba wai ba ta jin zafin abin da yake faruwa ba, tana jin zafin abin da yake faruwa a ɗaya ɓangaren. Amma ƙaunar da ke tsakanin Halima da Kamalu ta zama gaban kwatance. Duk wasu ‘'yan uwa da ke Jama'are, mutanen da ke zagaye da su kuma gani suke yi babu mai moran Kamalu sai Halime, shi yasa take son shi haka. A wannan dalili ne yasa gaba ɗaya Halima ta fita akan matan shi. A ganin su duk haƙƙinsa da yake wuyansu baya saukewa, amma yakan je ya buɗe ma Halima bakin aljihunsa ya yi mata bajinta. Shi yasa da ta karye ko ita uwar Kalabu bata iya zuwa ta duba ta ba. Sai aikin dahuwar shinkafa da mai da yaji wadda ta yi mata a can ƙasar roba ta aiko da ita sau biyu. Bata fita daga wannan jarabawar ba rana ɗaya suka wayi gari Allah ya yi wa mahaifinsu rasuwa. Mutuwar sosai ta taɓa Halime, kasancewar ita da mahaifiyarta ne kaɗai suke jinyar mahaifin nasu. Ta saba da shi sosai, sun shaƙu matuƙa. A kwana na huɗu da rasuwar ne rikici ya tashi akan gado, sosai ƙannen Kamalu suka haɗu akan cewa za su dake shi, sai da aka shiga tsakaninsu, saboda umartar su da ya yi akan su ba da gonakin da suke nomawa har da abin da yake ciki domin an sami mai siya. Nan aka yi ƙoƙarin danne shi, dole ya haƙura zuwa lokacin da za su yi girbi domin su kwashe hatsinsu da yake ciki kafin a siyar da su ga magada. Washe gari sai ganin Kamala aka yi da masu ganin gona, ya ɗaura aniyar sai ya siyar, duk abin da zai faru sai dai ya faru, tunda dai takardun gonakin gaba ɗaya a hannun shi suke. Ganin za a yi biyu babu yasa aka raba gado a nan take. Sannan aka ce mai siyan gonar sai ya bi ra'ayin mamallaka gonar, idan zai amince har sai sun yi girbi sannan ya karɓa. Duk cikinsu babu wanda yake da ra'ayin siyar da gonar shi, tunda tana biya musu buƙatunsu yau da kullum har ma da ƙari. Sai Kamalu kawai da kuma Halima da ya lallaɓa ta bashi nata kason ya haɗa ya siya. Ta sha mamakin ganin zunzurutun kuɗin da aka ajiye a gabanta har ₦300,000, wanda a rashin sanin ta ₦350,000 aka sai da gonarta, amma Kamalu ya ɗauke ₦50,000 ɗin a matsayin ladansa. A haka ba tare da sani ba ita da mahaifiyarta suka sake ɗaukar ₦10,000 suka danƙa mishi, kuma babu kunya ya saka hannu ya karɓe bayan nashi kuɗin gonar. ‘Yan uwan mahaifiyar Halima suka shawarce ta akan ta fara yi wa Halima kiwo da dukiyarta, ko kuma ta bayar a dinga juya mata saboda ajiyar kuɗi haka nan hatsari ne. Ta kuwa aminta da shawarar da ‘yan uwan nata suka bata, nan aka siyo shanu har da raguna da kaji, aka saka a ɓangaren da ya shiga gadon su su biyu a cikin gidan. Shi kuwa Alhaji Kamalu kwanan mahaifinsa 50 a cikin ƙasa ya ƙaro aure a karo na uku. Yarinyar da ya auro kyakkyawa ce domin Halima ma ta bata shekaru 2. Sannan sauran kuɗin ya shiga wani kasuwancin da su. Yanzu har cikin Bauchi yake kai bandar kifi kuma yana samun alkhairi da shi. A can ne ya haɗu da wasu da suka yi masa alkawari akan cewa za su dinga karɓar kaya a gurin shi domin su dinga fitar da su ƙasashen da suke da maƙwabtaka da su. Ba tare da shawara ba Afujajen ya koma gida ya saka ɓangaren da iyalin shi suke zaune a kasuwa. Ganin a matsayi yake aka yi masa tayin wulaƙanci, sai dai kuma bai damu ba saboda zuciyarsa tana sanar da shi cewa arzikinsa ne ya kusa. Don haka ya zuba kuɗi ya sayi kaya ya bawa mutanen suka yi tafiyarsu. Dama shi kaɗai yake hidimarsa, don haka ko da asarar ta hau kan shi Allah sarki kawai suka yi mishi. Gashi ya rasa muhalli, domin lokaci ɗaya mai wuri zai iya buƙatar ya tattara ya tashi ya bashi wurinsa. Gashi ba kuɗi babu kadara. Ga amaryar da yayo ita ma kuma tana da tsohon ciki, haihuwa ko yau ko gobe. Kamalu sai da ya yi ciwo tamkar ba zai tashi ba. Babu daɗewa amarya ta haifo ɗanta namiji aka raɗa masa suna Ɗahiru, wanda ragon da za a yanka masa ma a cikin garkar Halima ya ara, ta bashi ba tare da wata damuwa ba domin ta sani lalle ba biyan ta zai yi ba, amma kuma ta saka a ranta cewar ita kyauta ta bashi. Idan yayi kuɗin da yake faɗa ya bata za ta karɓa, idan kuma bai bata ba ta bar mishi har ga Allah.
A koda yaushe idan suka zauna, labarin irin kuɗin da zai yi yake bata, ita kuwa bata gajiya da sauraron sa cike da farin ciki da kuma alfaharin samun ɗan uwa kamar sa. Laifin daɗi ƙarewa. Yau dai a nan za mu ja tunga, don haka za mu tattara ƙunshiyar labarin Hafsatu Raina a nan. Ku jirace mu domin jin me gari zai waya.